Duk da tsadar farashin man fetur da ake fama da shi a sassan jihohin Najeriya, farashin mafi yawa daga cikin kayan masarufi na ci gaba da kasancewa kamar na makonnin baya. Farawa da babbar kasuwar kayan abinci ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wato Dawanau. Da wannan mako ake sayar da buhun masara kan ₦32,000 da ₦33,000, ƙasa da ₦35,000 kenan na makon jiya. Sai jihar Adamawa da har yanzu ake sai da buhunta ₦30,000 babu ɗori. Haka zalika a kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas a kudancin Najeriya ana saidawa kan ₦40,000, farashin tsawon wata guda kenan. Ita kuwa kasuwar Ɗandume jihar Katsina da ke maƙwabtaka da Kanon Dabo, ₦28,000 da ₦29,000 ake sayar da buhun masara. Sai dai an samu sauƙin ₦2,000 kan farashin masara a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsinan Dikko. Farashin masara ₦27,000 ne can a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. Haka abin yake a kasuwar Saminaka ta Kaduna garin Gamna. Farashin shinkafa kuwa ya koma gidan jiya a kasuwar Dawanau jihar Kano, wato kan farashin ₦100,000 da aka sayar kafin bukukuwan sallah. Sai dai idan ba a manta ba, ₦120,000 zuwa 130,000 aka saida a satin sallar. Hakanan a jihohin Adamawa, Kaduna da Katsina, farashin shinkafar yana farawa ne daga ₦90,000, yayin da shinkafa gangariya ta Jamila kuwa ake saidawa ₦100,000. Amma a Saminaka da ke Kaduna ₦98,000 ake saidawa a satin nan mai ƙarewa, bayan ₦100,000 cif da aka saida a satin da ya shuɗe. Farashin bai sauya zani ba daga ₦90,000 na makon jiya a kasuwar Mile 12 International Lagos. Ita kuwa kasuwar Ɗandume jihar Katsina, ₦88,000 har zuwa ₦100,000 ake sayar da buhun shinkafa 'yar gida. Idan muka leƙa fannin ta Bature, wato foreign rice, har yanzu farashin ₦75,000 na ci gaba da jan ragamarta a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Amma ga mazauna jihar Legas an samu ragin ₦5,000 daga ₦70,000 na makon jiya. A jihar Kano, ₦62,000 ake saidawa a wannan mako kamar dai makon jiya. To a jihar Adamawa abun bai sauya ba daga ₦65,000 zuwa 70,000. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina ₦69,000 ake sayar da buhunta. A ɓangaren taliyar spaghetti, farashinta ya fi sauƙi a kasuwannin jihar Kaduna ta Giwa da Saminaka, inda ake sayar da katan ɗin kan ₦12,000. Sai jihohin Adamawa da Kano ake ci gaba da saidawa a ₦12,500 zuwa 13,000. Farashin taliyar waje ta haura ₦18,000 a kasuwar Ɗandume jihar Katsina a satin nan. A kasuwar Mile 12 da ke Legas an samu ƙarin ₦500 kan ₦15,500 da aka sayar da kwalin taliyar a makon jiya. Sai kasuwar Mai Aduwa da farashin yake a ₦14,500 zuwa ₦15,000 a makon nan da kuma makon da ya wuce. Albishir ga ma'abota cin wake, farashin ya sauko da ₦10,000 a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas, inda ake saidawa ₦110,000 daga ₦120,000 da aka sayar a baya. Haka ma a kasuwar Dawanau jihar Kano, farashin ya sassauto daga ₦85,000 da ₦90,000 zuwa ₦83,000 da ₦85,000 a satin nan. ₦88,000 zuwa ₦92,000 ne kuɗinsa a kasuwar Ɗandume jihar Katsina. Sai Saminaka jihar Kaduna ake saidawa ₦75,000 kamar yadda yake a baya. An ɗan samu sauyi kan farashin wake a kasuwar Giwa da a wannan mako ake sayarwa ₦77,000 zuwa ₦83,000. Saɓanin makon da ya gabata da aka saida ₦75,000 zuwa ₦85,000. A jihar Adamawa, ₦80,000 zuwa ₦90,000 ake sayar da buhun wake. Ita kuwa kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ake saidawa ₦85,000. Haka nan aka saida a baya. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.